Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motile rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Hello? Hajar yare?
Allah yi wa Daddy rasuwa yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma Matawalle ya rasu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Assalamu alaikum.
Lafiya? Solari zan faɗi. Inna lillahi wa inna Solari hajijiya nake gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙarya ne. Ƙarya ne Samira. Wallahi wannan mutuwar shirya ta aka yi. Ina. Ina.
Ranka ya daɗe, ba fa a ƙarya da mutuwa.
Ke Samira, ba a wannan gabar ya kamata mai girma Matawalle ya mutu ba. Ko kin manta ne? A maganar da kika mu a baya ma da sauran watanni Samira bai mutu ba. Ina. Bai mutu wallahi. Ban yadda ba. Bai mutu ba. Bai mutu ba Samira. Ina. Ina. Ina.
To shikenan, insha Allah ba matsala. A'a, a'a, a'a. Malam, ya zaka tafi kuma baka bani check ɗin nan ba?
Haba Aliyu, me yake damun ka ne? Mai dukiyan nan fa da ya ce a baka kuɗin nan, faɗuwa fa ba a san wani irin hali yake ciki ba. Ya mutu ko yana da rai, amma har kana da bakin da zaka buɗe ka ce ban baka cek ba.
Kaga malam, ba ruwanka da wai ko yana kwance ko yana da rai ko ni mai mahaifina ne. Duk yanda ka kai da jin raɗaɗi a zuciyarka ba kai ni ba. Dan haka ba za ka motsa daga nan ba wallahi sai ka samu sai ka ban check ɗin nan.
Gaskiya ne, mahaifinka ne. Aliyu, bar ka jin gaya maka, ni ba yaronka ba ne a wannan ma'aikatar. Ni ina gaba da kai a wannan ma'aikatar. Ina gaba da kowa a cikin wannan ma'aikatar. Saboda haka baka isa ka tare ni ka ce sai na baka cek a yanzu ba, ko kuma sai na yi maka abin da kake so a yanzu yanzu nan. Baka isa ba wallahi.
Idan takamarka kai ne shugaban ma'aikatar nan daga yau ne, in kuma takamarka soyayyar mahaifina ne, ai daga jiya ne. Idan takamarka jiji da kai ne, ai daga lokacin da yake raye ne. Kaga yanzu ya riga kai da bakinka ka faɗa ka ce ya mutu, kaga barin ma'aikatan nan ya kama ka, baka da wani sauran iko ko izini a cikin ma'aikatan nan. Idan baka so haka ta same ka, to ya kamata ka ban wannan cek din. Na san ba za ka so ka bar ma'aikatan nan ba, to ka sa min cek ɗin nan. Duk takamarka a je a dawo ni ne magajin wannan ma'aikata.
Kalla ku shiga mota mu tafi.
Kai, tafiya za kai? Tafiya za kai?
Umar Hashim ya ci amanar mahaifinmu.
Hajara, kin ko san kalmar da kike faɗa daga bakinki take fitowa? Hmm?
Na sani. Umar Hashim ya ci amanar mahaifinmu. Kuma wallahi idan har mahaifinmu ya mutu, ba zan taɓa daina wa Umar Hashim Allah ya isa ba.
Hajar, ina so ki sani.
Idan har mafarki kike yi, to ki farka. Idan kuma ruɗani kika shiga, to ki nutsu. Idan kuma har zafin ciwo ne sa kike faɗan waɗannan kalaman daga bakinki, to ki kama addu'a. Amma in na sake jin kina furta kalmar cewa zaki shi ya sanadiyar kwanciyar Allare ne a gadon asibiti, wallahi ranki zai mummunan ɓaci.
Na sani, Momi, na sani. Momi, na sani ba za ki taɓa fahimta ba, kuma ba za ki yarda ba. Amma cikin biyu za a yi ɗaya. Idan Daddy ya mutu, Umar Hashim zai zo ya faɗa miki gaskiya da bakinsa. Idan kuma bai mutu ba, shi zai faɗa miki.
Ah, Solari, kana ganin fa ya tafi ba?
Ka ƙyale shi.
Ya tafi, kai kamar abun ma bai dame ka ba.
Kyale shi, ka rabu da shi. Wai ni tambayar da nake so in yi ma Aliyu anan. Me yasa Hajiya Sara take so lallai sai an sa wannan hannun yanzu? Bayan idan har ta tabbata mai girma Matawalle ya mutu, burinta ya cika.
Solari ba za ta so ya mutu ba, saboda akwai sauran burikanta wanda ba su cika ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shi ake kira ga koshi ga kwanan yunwa. Ah, ah. Ku kuma me kuke a nan? Dan Allah ku da ku ba mutane me ko a koma wajen aikin sa.
Munafukan banza, munafukan.
Malam, magana ake ma, ku tafi wajen aikin ku.
Zo sun yi wa mutane tsuru.
Duk duniya ba na son munafurci. Ah, dalla bara ma ki wuce mana, kina ji ana magana sai ka ce ba da ke ake ba? Sai na daidaita kowa zama wallahi.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku.
Shin kana da waya, kana da ₦4,000 amma baka jin Turanci? To, 'yan barka baya AI Innovation mun zo da wani tsari, muna ɗaukar sababbin ɗalibai akan ₦4,000 kacal. Yadda muke koyar da karatun shine muna koyarwa a WhatsApp group. Yadda muka tsara, WhatsApp group ne muke koyarwa. Akwai ajin farko, akwai aji na biyu, akwai aji na uku, akwai wanda suke farawa da ABCD. Ko mutum bai taɓa shiga boko ba zai iya abun nan insha Allah. Ko mutum bai taɓa Bai taɓa yin boko ba zai iya fara karatu da mu. Kuma alhamdulillah akwai littattafai da muka rubuta, mun rubuta da Turanci mun fassara da Hausa, muna saida shi a kan ₦2,000 kacal. A kowane jiha mutum yake zai iya siyan littafin a aika mashi. Sai kuma za ka iya samu da wannan lambar kamar haka 08066335557 ko kuma 08085558748. Za ka yi mana magana a WhatsApp. Kuma ga kalar littattafan da muka rubuta, wannan shi littattafan da muka rubuta ₦2,000 kacal. A ko ina mutum yake za mu yi aika mashi littafin ya karɓa ya abun nan insha Allahu. Kuma karatun mu ana fahimta sosai, ga kuma yadda littafin yake ana fahimta sosai komai da komai in Allah ya yarda.
Iro.
Ranki daɗe.
Tafiyar ka ƙauye. Komai ya so ya lalace mana. Domin ƙiris ya rage asirinmu ya tono.
Ki haƙuri ranki daɗe, kin san zancen mahaifiya ba a wasa da shi. Dalilin da ya sa kenan.
Gaskiya ne. Wannan dalilin yasa nake son aiki da kai. Domin baka da bakin iyaye.
Haka ne ranki ya daɗe, duk abin da na sa a gaba ko aka haɗa ni da shi ko wani aiki, dalilin da yasa nake nasara kenan, saboda bana wasa da zancen mahaifiya cikin ikon Allah.
Haka ne. Ka dawo a lokacin da ya dace. Amma komai zai iya rushe mana idan mai girma Matawalle ya faɗi ya mutu a yanzu.
Haba ranki ya daɗe, ni a tunanina yanzu idan yanzu mai girma Matawalle ya faɗi ya rasu, ai ke burinki ya cika, buƙatar ki ta gama biya ranki ya daɗe.
Ta yaya kenan Iro? Ni ce da riba ko kuma Hajiya Habiba ce da riba? Kar ka manta fa, Hajiya Habiba tana da ɗa Aliyu, ni kuma fa? Ba ni da wani burin da ya wuce a duniya illa na ga na haihu da mai girma Matawalle. Kuma a ce abin da na haifa ɗa namiji ne. Idan ko hakan bata samu ba, so nake na kwashe komai tun yana raye. Domin kuwa idan ya faɗi ya mutu a yanzu, Aliyu juya min baya zai yi. Saboda na ga cin amana a cikin ƙwayan idonsa. Saboda na tabbata wannan yaron akwai ƙudurin cin amana a cikin zuciyarsa.
Haka ne ranki ya daɗe. To yanzu ranki ya daɗe tunani za mu sake kenan. Ai kuwa ranki ya daɗe, in dai ya ce haka zai yi, to a cikin biyu za a yi ɗaya. In dai haka zai rayuwarsa ba za ta taɓa tsayi ba.
Ni ma kaina abin da nake tunani kenan Iro. Saboda na ga haka a yanayin motsin shi.
Uwar ɗaki ya ki kwantar da hankalinki, yanzu ba dai na dawo ba. Yanda na ajiye aikin haka zan ɗora shi, kuma daidai a haka za a ci gaba da yinsa in Allah ya yarda.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
A ranka ya daɗe, ga Jibrin.
A Jibrin, barka da zuwa.
Barka dai.
Ina fayil ɗin da ka kawo min?
Gashi ranka ya daɗe.
Jibrin, Wannan fayil ɗin nan da kake gani shine nasararka.
Na?
Wannan fayil ɗin nan shine zai rusa Umar Hashim. Wannan fayil ɗin nan shine zai baka nasarar zama shugaban ma'aikatar mai girma Matawalle. Ah, Jibrin.
Na gode. Na gode sosai, ranka ya daɗe.
A Jibrin.
Na'am?
Ka san me ke cikin wannan fayil ɗin?
A'a.
Wannan fayil ɗin shine nasarar mu ni da kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ikon Allah. Duniya kenan. Rayuwar duniya da mai rai ake yin ta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, me kaka asibitin nan? Ina za ka? Me ka zo yi? Ok? Zuwa kai ka biyo shi asibitin nan ka karasa mana shi? Bayan halin da ka sa shi a cikin gida? To ƙarya kake, Malam Umar Hashim. Mutuwalin sai ta Allah. Azzalimi mara tausayi mara imani. Abin da nake so da kai ka sani, ta inda kuka shigo da kai da tarkacenka 'yan shara, ku juya ku fita. Ku fita mana, magana nake maka, nace ku fita!
Zaki, ka yi haƙuri.
Babu komai. Ya jikin nasa?
To ba mu da abin da za mu ce, domin tun da muka shigo har yanzu babu wanda ya ce mana wani abu.
To momi, me zaki masa? Duk wannan halin fa da muke ciki shine ya samu a ciki. Kuma ma abin da Hajiya Sara ta masa ai shine daidai.
Azzalimi kawai mara adalci. Magana fa nake fa, sai kun fita fa. Ku juya ku fita, na ce ku fita mana. Ba ku da wani amfani da ku mana a wannan asibitin, ba ku da wata rana da ku mana asibitin nan. Ku fita. Hajji Habiba, ki masa magana, nace su fita.
Hajiya Sara, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Asibiti ne nan fa. Ki haƙuri mana.
Ranki ya daɗe. Anya mai girma Matawalle ba cikawa yayi ba kuwa? Ki dube su ba. Kowa jikin shi a mace.
Ni ma kaina Haka nake ji a raina, Iro. Amma kai, insha Allah mai girma Matawalle ba zai mutu ba a yanzu. Ai Iro, idan mai girma Matawalle ya faɗi ya mutu a yanzu, ai kasuwa ta tashi da mu.
Mu kuma in Allah yadda kasuwa da mu za ta yi ta ci.
Farma Annabi da Alkur'ani.
Wannan babban nasara ce wacce cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta samu a Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Libya da ma jamhuriyar Niger cikin Duso, Kamaru, Chad har ma da gidanan Najeriya. Dukkanin muna da manyan-manyan rassa insha Allah. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na basir da ma istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu domin takan ja matsala na tattarewar fata, kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana ja matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan su a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Wannan shine account namu na kamfani. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba, don haka a kiyaye. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center ta kawo muku ingantaccen magani wanda zai magance matsala na rashin kuzari, ƙarancin ƙwayan halitta tare da sauri na inzali. Ina masu fama da matsalar hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta yana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu ga baki ɗayan mu. Ga masu fama da matsala na HIV, mutane da dama suna cewa babu maganinta. Ku sani mutane da dama sun zo sun karɓi maganin ciwon HIV a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, tsere ko kuma sammu. Muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire za ku same mu a Abidjan. A Libya kuma muna nan a Misrata da kuma Tripoli. Sannan a jamhuriyar Nijar muna nan a cikin Duso. A Kamaru muna Duwala, a Chad kuma muna nan a Jamaina. A jihar Maiduguri, Borno State, za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street kafin Junction in Lagos House cikin Rahama Plaza a shago mai namba B8. Sannan a jihar Kano muna nan a Maidile ta Sabuwar Gandu kafin kwanar gidan kaji a cikin Uwar Sauro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman bene. Sannan cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Zaki, ban taɓa zargin ka da cewa za ka yi wa Allare ni wata magana ba, ko da wani irin ƙuduri ya zo maka da shi. Haka kuma ban taɓa zargin cewa za ka yi jayayya da shi ba. Amma ina so ka faɗa min gaskiyar abin da ya faru. Domin kai ne mutum na ƙarshe da kuka yi magana da shi, kuma kana fita ya yanke jiki ya faɗi.
Gaskiya ne. Ba ni da burin in cutar da mai girma Matawalle, ballantana kuma ahalinsa.
Daɗin cin alkhairi.
Sai dai abin da muka tattauna da shi yana bayan tausayi da kuma gaskiya.
Mecece gaskiyar kuma menene tausayi?
Ina da burin in ringa taimakon mutane. Ina da burin in ga al'umma suna cikin farin ciki. Sannan ina da burin in ga suna zaman lafiya. Sannan ina da buri in ga cewa na kai gari na sama zuwa wani bigire da ƙasata domin duk inda aka je a ringa alfahari da su.
Na san ka da wannan ƙudurin naka, kuma na san ka da faɗin gaskiya da riƙon amana. Na san ka kai kaifi ɗaya ne. Amma ka faɗa min gaskiyar abin da ya faru, Zaki.
Ranka ya daɗe.
A cikin wannan fayil ɗin nan akwai wani sirri na kasuwanci da ke tsakanina da Umar Hashim. Kuma daga ni sai shi sai Allah muka san abin da ke ciki. Umar Hashim yana sa ana fitar da shinkafa ana bani, ni kuma ina biya a hankali. Ni kuma ina ba shi riba mai yawa saboda wani alfarman da ya yi min. A yanzu haka ya bani sau uku. Na biya shi, amma akwai bashi tsakanina da shi kimanin naira miliyan 150 da yake bi na.
Ranke ya daɗe, duk abin da za a yi kan mabargwar nan.
Ai Iro, kwantar da hankalinka. Duk munafuncin da za su yi, idan muna kansu. Babu inda za mu je, duk abin da za a yi, a yi shi a gaban idonmu.
Allah ya ƙara miki lafiya.
Amin Iro.
Allah ya tashi kafaɗin Matawalle.
Amin ya Allah.
Ni kuma Jibrin ba na so na biya kuɗin. Wannan fayil ɗin shi ne shirya da ke tsakanin kasuwancinmu da ni da Umar Hashim.
Zaki, ina jin ka, ka yi shiru kuma. Likita, ya jikin nasa, ya farfado?
Eh, gaskiya ba magana mace, gaskiya ma da office kurum.
Kamar ya? Da matarsa kake son magana ko kuma da tsohuwar matarsa wanda ba su da wata alaka a yanzu? Ok, na gano ku. Shi yasa ke da kawo shi wannan asibitin? Ba kai shi asalin asibitin shi da yake zuwa ba?
Gaskiya wannan ba magana ta bace. Duk mai son gani ya kurma haɗa shi a office.
To. Tun na fahimta, ranka ya daɗe. Sannan kuma wannan abin da ka gaya min shine nasarata. Wannan aikin da ka bani, Allah ya taimake ka. Ya zama wajibi a gare ni na kiyaye dokokinka da kuma sharaɗan da ka gindaya min. Kuma ina so ka sa a ranka wannan aikin tamkar an yi shi an gama. Allah ya taimake ka.
A Jibrin.
Na'am?
Ba na yin alƙawari in saɓa. Amma akan kuɗi ina iya cin amanan kowa har da kai. Matuƙar ka jefa rayuwata cikin matsala. Ka san mahaifiyarka Talatu? Ta kaɗai ce ta rage maka ko? To ƙaddara ka rasa ta. Muddin ka jefa rayuwata cikin matsala.
A'a, ranka ya daɗe. Ba za a yi haka ba. Yanda na fara aiki da kai cikin nasara, to ka sa a ranka har abada za mu ƙare da kai cikin nasara. Saboda ni Jibrin, faɗuwa ba jini na ba ne, ranka ya daɗe.
Ni ban san me matan nan take nufi da ni ba. Tana so ta ce min ta fi ni damuwa da shi ne? Ko kuma tana so ta nuna min cewa ta fi ni matsayi a wajensa? Kafin ta aure shi, waye ya fara aurensa? Waye yake da zuri'a tsakaninsu da shi? Ko dan dai saboda kaddara ta faɗa tsakanina da shi, shikenan sai ta zo ta same ni ta rinka gaya min maganganun banza.
Gaskiya ne Momi. Ni ma na damu da na san halin da yake ciki.
Amma ganin ta gaya miki irin wannan maganar shi yasa na dakata. Amma dai ki haƙuri.
Ya zama dole in san ko menene. Saboda ni na san halin matan nan. Ba ta da imani, babu Allah a ranta, babu abin da ba za ta iya aikatawa ba.
Haka ne. Amma dai duk da haka ina ƙara baki haƙuri, ki haƙuri.
Zaki, ba zan iya haƙuri ba. Ina so ka faɗa min gaskiyar me ka faɗa wa Allare ne har ya kai shi ya kwanta ga asibiti. Ko kuma kana so duk abin da Hajara take faɗa min in yadda da shi ne? Ko kai ma so kake ka zama maci amana a tsakaninmu?
Umar zai lalata komai, kuma zai rusa komai, kuma zai saba alƙawarin da ya ɗaukar wa'yancan mutanen.
Amma me yasa ka ce haka?
Ina da dalili guda uku. Na farko, yana so ya dawwama mai bauta a cikin wannan ma'aikatar. Na biyu, yana son ya nuna halaccin da mai girma Matawalle a gare shi, don kawai ya nuna wa duniya shi mai amana ne. Na uku kuma, wai ya manta da cewa ɗan mai girma Matawalle ya dawo cikin wannan ma'aikatar, har sai an kore shi sannan zai barta?
Ni kaina zahirin gaskiya ma'aikatar nan ta fita raina, ta ishe ni. Kuma idan ka duba komai na ma'aikatar nan kullum lalacewa yake, yana koma baya. Mu kuma mun kasance muna rayuwa cikin makiya da mahasada. Daɗin daɗawa kullum faɗa muke yi tsakaninmu da masu dukiyar nan.
Na rasa me yasa idansa yake rufewa shi baya gane haka. Ko me yasa ya kasa gane alkhairin da yake bibiyarsa wanda sai ya matsa daga cikin wannan ma'aikatar sannan zai riske shi?
To amma yanzu me ya ce maka ne? Ba ya ce ya amince ba? Kuma kada ka manta fa, mun riga mun yi alkawari da mutanen can.
Abin da yake nuna min, na fuskanci kamar da ya je wajen mai girma Matawalle bai amince da maganarsa ba. Dan har ta dalilin haka ne ma mai girma Matawalle ya waɗi. Kuma har yana ce min idan har mai girma Matawalle bai amince ba, shi fa zai iya haƙura. Ni kuma na gaya masa in har bai yarda da waccan maganar ba, to ni fa zan iya barinsa har abada.
Lokacin sallah yi, kuma je mu sallah.
Hello, salamu alaikum.
Alaikas salam. Kaga Umar, ba wai wata magana nake so mai doguwa mai yi ni da kai ba. Ka gane ko? Saboda ka tsaya ka buɗe kunnenka ka saurare ni sosai ka ji abin da zan gaya maka. Kuma wannan abin da nake son gaya maka umarni ne nake son in baka. Ka gane ko? Kana saurare na? Duk abin da kake yi yanzu idan har ba aikin Allah ba ne ba, to ina son ka bar shi ka zo yanzu nan ina neman ka. Kuma ka sani jinkiri wajen aikata shi zai iya ja maka hushina ba kaɗan ba.
Good. Jibrin.
Na'am.
Ina taya ka murnar zama sabon shugaban ma'aikatan shinkafa ta Matawalle. Ka tafi asibiti, ana can ana jiran ka. Kwarai kuwa. Are you surprised?
Ya kai shiru, doctor?
Gaskiya kamar na gaya miki ne, gaskiya zuciyarsa sai ta buga sosai da sosai.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Daban-daban. Duk wanda yake da wani matsala, musamman mu mata, musamman mu mata, duk wani matsalan da yake damunka, musamman kan haila, kan wasu abubuwa na mata waɗanda muke fama da su, to kada ku tsaya daga baya, ku zo ku karɓi maganinmu. Maganinmu kuma yana da kyau, duk wanda ya amfani da shi zai ji daɗi.
Yan uwa, muna da ingantattun magunguna abin da ya shafi ɓangaren ido. Muddin jijiyar idon bata mutu ba, insha Allahu in ka tuntuɓe mu za mu ɗaura ka akan magani kuma za ka cimma nasara. Ido ko da baka gani, in dai ka je asibiti sun tabbatar wannan jijiyar bata mutu ba, to za a cimma nasara. Abin da ya shafi kuma yana ko ganin hazo-hazo ko kuma ganin igiya, insha Allah za a cimma nasara da yardan Allah.
Miɗo ewna denɗiraaɓe am Fulɓe be kuma denɗiraaɓe am rewɓe, haa to on woni pat, ta on acca ɓe hokka on labari ɗo ɗo. Miɗo mari maganiji ko on yiɗi pat. Miɗo mari magani irin haila to vonnini on. Miɗo mari magani nyawu gite, miɗo mari maganiji dai feere feere, ko moye dai wadda damuwa muɗum, kuma insha Allahu to on yari bo on nanay belɗum magani amin. Min ɗon ha Nigeria, ha Gombe, min ɗon Kano, min ɗon Jigawa, min ɗon Kebbi. Nden bo to on wari, nda nombaji amin ɗo wanca. To on hoosi nomba ɗo bo, to on noddi, insha Allahu min notan on bo min hokka on magani, insha Allahu da yardar Allah.
Ummatore nanoɓe ɗemngal Fulfulde, min ɗon mari lekki haala gite. To on ɗon mari saɗirma, ko gite ma darata boɗɗum, ko gite ma ɗon wurtina ƴiyam, ko ɗon ñaña, ko ɗon tufa, to Allah munyi min dokkete lekki, Allah bo ittante miskila man ɓe bawɗe muɗum, na ɓe bawɗe amin, ɓe bawɗe maako, ɓe yerdigo maako, to Allah munyi on naftotiray. Fahin bo haala darani ɓikkon rewɓe ɓe ɗon giɗa saɗirma haala perte blanche, haala ko darani haala hayla maɓɓe ɗon ɓilla ɓe ɗo, to Allah munyi min ɗon mari leɗɗeji amin, min dokkay bo Allah hurgay. Yimɓe Ngawndere, on andi hitande fu mi ɗon wara, bo to mi wari mi ɗon nasta ha radio CRTV, mi ɗon sala suudu Baaba. On andi bo Docteur Isa Abubakar, o ɗon madda kuuje ko nafata on, na ɗum kuuje zamba, ɗum kuuje goonga ɓe goonga. To min ngoodi min ngi'ay min ngoodi, to min ngala bo min ngi'ay min ngala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ke matata, na tabbata yau da ba dan ina son ki ba da sai na sare miki kai.
Ni a yaƙi aka haife ni, a yaƙi na girma, ba zan mutu a gado ba sai dai a wuri.
Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan mata. Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan shaye-shaye da kuma tunanin wata dukiya don samu da biyan buƙatar kanmu.
Sanin kowa ne cewa duk yadda zamani ya kai ga gushewa kuma duk tsayin da ya yi, tabbas tarihi yakan maimaita kansa, domin kuwa da babu tarihi, sanin abubuwa da yawa da yanzu mutane ba su san al'amuran da ya faru a cikin ƙarni bayan ƙarni ba, zamani da kuma lokutansa. Dutsen Rubi.
Na farko, akwai abin da ban gaya maka ba cikin magungunan da na haɗa maka. Akwai kaskaifi.
Ina so ka sani wannan azabar da kake yi kaɗan ce. Ina so ka sa a yanka ni.
Kai! Faɗaɗa aiki kaɗai shi yake bambanta tsakanin wanda ya iya nema da kuma wanda ya iya buga lissafin nemar. Wannan ne ya sa kamfanin UAD suka shirya tsaf domin kawo muku sabon shiri mai ƙayatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nusarwa. Tabbas wanda ya kalli wannan shirin kaɗai zai iya gane menene lissafin da ake ƙoƙarin sanar da al'umma kuma a ina ilimin yake. Dutsen Rubi.
Wace ce ke? Daga ina kike? Nan nahiya ta ce, me kawo ki?
Duk abin da yake cikin dajin nan mallakinmu ne. Zuwa mutane da kuma dabbobi, sannan da dukkan wani tsirrai. Kin gama gudu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ƙarshen gudun kenan.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Bai kamata ki dinga gaya mata wannan kalaman ba, saboda ita ce makaminmu, da ita za mu cimma wancan burinmu, abin da muke so.
Kana son in fasa maka kanka?
Idan har ta guje wa sawayenmu, ba za ta guje wa jin ƙashinmu da ganinta daga nesa ba.
Ka bibi wannan shirin kadai zai iya baka lissafi kuma ka gane mai ake shirin aka shirya maka. Dutsen Rubi.
Amma Waziri, ka bani mamaki.
Da Allah dakata.
Dakata gini.
Amma idan ba ku manta ba, dukan ku a nan kun san sarki yana da ɗa Wanda ya kamata a ce shi zai gaje shi.
Ni ba za a haɗa baki da ni a ci mutuncin sarki.
Dutsen Rubi.
Ke wace ce ina saka aiki, ina saka umarni, kina dakatarwa? Ke har kin isa?
Ki daina shiga sakata a cikin gidan nan. Domin kuwa
ni matar mahaifinki ce. Ba komai ba ne zai dinga shiga tsakanina da ke.
Dutsen Rubi.